Tekun Annabi sallallahu alaihi wa sallama yalfizu, yana furzarwa bi sirri, da sirri. Shi ya ce mu mun rabauta, mun samu rabo, mu waɗannan jama'a, bi sirrin, da wani irin sirri mai girman daraja, wanda wannan sirrin da muka rabauta da shi laisa yunfazu qablana, kafin mu ba a kiyaye wannan sirrin. To wannan wani irin sirri ne wanda ba a kiyaye shi ba kafin wannan jama'ar? Wace jama'a yake nufi? Idan mun tafi a babin cewa yana nufin mu jama'ar Annabi sallallahu alaihi wasallama mun rabauta da wani sirrin da kafin mu ba wanda ya kiyaye wannan sirrin, to yana nufin mun rabauta da Annabi kafin mu waɗansu ba su samu wannan sirrin ba. Ko kuwa mun rabauta da wani sirri, shine Ƙur'ani, wanda kafin mu ba a taɓa samun wata al'umma da take haddace littafinta ba, amma mu muna kiyaye littafin. Ko kuma mun rabauta da wani irin sirri wanda kafin mu ba a kiyaye wannan sirrin, yana magana da sufaye. Kafin mu babu wata jama'a da ta rabauta da sirrin ismullahi azim irin wanda muka rabauta da shi. Sai ce duka dai fa zaharu rasulillahi, teku na Annabi sallallahu alaihi wasallama, tekun Annabi. In an ce teku wanda muka sani, wani ruwa ne wanda ya kewaye duniya gaba ɗaya, wanda ba a san iya tsayinsa ba, ba a san iya faɗinsa ba. To Annabi sallallahu alaihi wasallama teku ne wanda ba a san iya zurfinsa ba, ba a san iya faɗinsa ba. Kamar yadda teku take yin ambaliya, ta ambulo abin da yake cikinta ya fito, ta ambulo gwal, ta ambulo zinare, ta ambular da kifi, ta ambular da lu'ulu'u, ta ambular da dukkanin wani abu wanda yake mai daraja. To in dai teku za ta ambular da wani abu mai daraja, to tekun manzon Allah ita kuma tana ambular da sirri. Abin da duk zai fito daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, wannan wani abu ne, wani irin sirri ne koyayye wanda babu wanda ya rabauta da shi in ba mu ba. Na'am.
وقد علم الأقوام أني قديمه المتيم شوقا وده الدهر يحفظ.
Wa qad alima al-aqwam, wa qad haqiqa al-aqwam, shehunnai, alima sun yi sani. In an ce aqwamu, jam'i ne na ƙaum. Ƙaum, to idan su baye suka ce ƙaum, suna nufin malamai a cikinsu. To kaga ƙaum suna ne da yake nufin jam'i. To aqwamu jam'in jam'i, mutane da yawansu na shehunnai da malamai a kowane irin ɓangarori suke. To sun san anni khadimu, ni hadimin Annabi ne. Mutane shehunnai da bayan Allah sun san ni hadimin Annabi ne. Dan kai sakarai ka ce baka yarda da shi ba a matsayin hadimin Annabi, to wa ke ta kai? Manyan mutane sun yarda cewa shi hadimin Annabi ne. Wanda bai zauƙantu, bai ɗanɗani lafizansa ba, to ba zai iya saninsa ba. Don wanda bai san kuɗi ba ya ga takardar kuɗi ya ce ado ne, ai bai san kuɗi ba. Ba duk wanda ya iya lissafa naira ya san nauyin dala ba. Ba duk wanda ya iya lissafa naira ya san nauyin dala ba. Wanda ya san nauyin dala daban yake da wanda ya san nauyin naira. Talaka bai san kuɗi ba, mai kuɗi ne ya san kuɗi, ko mai kuɗi ne ya san mai kuɗi. Idan mai kuɗi ya ce ma wane mai kuɗi ne, to wannan mai kuɗi ne. Amma talaka dan ya ce ma wane mai kuɗi ne, shi da shi ba abin karɓawa ba ce.
Dan talaka ya ga mai kuɗi ya ce mai talaka, ai da ma bai san kuɗi ba dan ya ce mai talaka. To ce wa qad alima al-aqwam, shi haƙiƙa shehunnai sun san anni khadimuhu, ni hadimin annabi ne, almutayyamu, wanda kuma hadimin abun bautarwa, domin akwai hadimi wanda bai yadda wanda yake wa hidima ya bautar da shi ba. Yace to ni hadimi ne kuma wanda na yadda a bautar da ni a cikin abin da nake hidima, wanda wannan hadimin ya hafazu yana kiyaye wuddahu soyayyarsa addahara tsawon zamani, shauƙan dan tsananin bege. Akwai wanda zai zama hadimin ka ne amma bai kiyaye soyayyarka ba. Da yawa za ka ga hadimi a ƙarƙashin mutum, amma idan ya kaɗaita da wani sai ya zagi wanda yake wa hidimar. Amma ni mai hidimta ma ne, kuma abin bautarwar cikin hidimtawa, kuma na kiyaye soyayyar kannan da nake hidimtawa tsawon zamani, kuma ina ma wannan hidimar ne shauƙan dan bege. Akwai hidimar da ake yin ta ba dan bege ba, to ni hidimar da nake ma ina ma ita ne dan bege. Ya za mu gane wannan? Mutum ne saurayi matashi yake da wanda yake so da shauƙinta, to idan zai mata hidima ta kuɗi ko zai mata hidima na wani abin amfani, to idan zai ɗauko shi ya kawo mata, to sai ya samu abin da ya fi daraja, abin da ya fi so, shi zai ɗauko ya kawo mata, saboda tsananin shauƙinta da santan da yake yi. Zai hana kanshi ci, ya hana kanshi sha, ya kawo mata. To ni ma haka nake wajen hidima wajen janibin annabi. Wanda duk ya zama haka, to wannan alama ce ta soyayya tabbatacciya. Na'am.
شئت بحب الهاشمي وإنما أقال سفيا من سواه يقرب.
Shigibtu an lulluɓe ni bi hubbil hashimi da soyayyar annabi sallallahu alaihi wa sallama ba hashimin dangi. Wa innama haƙiƙa akhalu ina zaton man yuqarribu siwahu, wanda ni yake yaban wani ba shi ba, safiyan wawa ne. Yace ni an lulluɓe ni da san annabi, kamar yadda aka faɗa akan Azizu Misra, matar Azizu Misra da annabi Yusufa. Allah ya faɗa mana alƙur'ani, qad shaghafaha hubba, haƙiƙa san annabi Yusufa ya lulluɓe ta. Idan an ce so ya kai ga shagafu shagafu, to idan ka baya nuna maka komai sai wannan abin da kake so, ko baka neman komai wurin kowa sai wannan abin da kake so. Kuma ka yadda ko za a rinka nuna ka da hannu ana gashi can gashi can akan wannan abin da kake so, to kai baka da damuwa dan an aibata ka kan abin da kake so, baka da damuwa. Kamar yadda yake cewa idza radiyal muqtaru anni falan qubal maqalan shatin wai kai hindun ga dubu. In annabi ya yarda da ni banda damuwa dan magulmata sun ce wanda kake son ma yayi fushi da kai, Hindu ta yi fushi da kai, ni in dai annabi ya yarda da ni to magana ta ƙare. Ke ce to ni an lulluɓe ni da san annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabin nan ba alhashimi ba hashimin dangi. Ana danganta annabi sallallahu alaihi wasallama da hashimawa saboda shi jika ne a wurin Hashim. Me yasa ake ambaton shi da su da hashimawa? Saboda Hashimu babban mutum ne cikin iyayen annabi sallallahu alaihi wasallama, yana daga cikin masu kulawa da ciyar da alhazai da shayar da su, yana musu abinci, alhazai su je aikin haji, ya tanadi kuɗin shekara guda idan sun zo wannan aikin hajjin da ake tun a jahiliya, ya ɗauki nauyin ciyar da su. Wannan nauyin ciyar da bayan Allah, to shi ne ake kiran shi da suna Hashimu, amma ba shi ne asalin sunan shi ba, sunan shi Zaidu, amma ake ce masa Hashimu saboda yana cakuɗa gurasa Da wani abinci da suke cewa saridi don ya bawa alhazai, shi ake kiran shi da Hashim. To wannan abin alfaharin sai ya zama da mutum yana danganta kansa da cewa shi faɗan mai ba da wannan abincin ne, don ya nuna ma asalin nasabar annabi mai girma ce, iyayensa masu daraja ne. Yace to ni an lulluɓe ni da san annabi sallallahu alaihi wasallama ba hashimin dangi. Wa inna ma akhalu safiyan man siwahu yuqarriru, wa inna ma kadai dai akhalu ina da tamman yuqarriru, duk wanda yake waƙe siwahu wani annabi, wannan ni ina da shi safihan wawa ne. Duk wanda zai yabi wani ba annabi ba, to wannan sunan shi wawa. Me yasa? Yanzu Allah ya baka fasaha, amma kai amfani da fasaha ka wajen yaban wani ba manzon Allah ba, ka zama wawa. Shin wanda kake yabo ba manzon Allah ba, ba zato kake zai ma wata kyauta ba? Duk kyautar da zai ma ta kai kyautar da annabi sallallahu alaihi wasallama zai ma idan ka yabe shi? Wawa. Allah ya faɗa mana waye wawa. Atastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khairun. Yanzu kwane mun musanya abin da shi ne makaskanci da abin da shi ne mafifici. Yahudawa su ne waɗanda ake sauko musu da mannu da salwa daga sama, darƙa da soyayyen ɗan shila. Kullum mutum in yi yunwa sai dai ku zauna kawai ku rufe idan ku kuna buɗewa, kowa sai dai ga faranti a gaban shi da soyayyen nama da darɓa, ya dangwali nama, ya dangwali darɓa, ya sa a baki. Yadda misalin yake kamar yanzu a ma soye ko walangu ga zuma ka dangwala ka ci nama lafiyayye. Allah ma cewa yayi kulu washrabu min rizqillahi, ku ci ku sha daga arzikin Allah. Wannan min rizqillahi, daga arzikin Allah, ai da ma wanda kake sowa daga kasuwa na nama da hatsi, ai daga arzikin Allah ne. Me yasa wannan aka ce mai min rizqillahi? Ma'anar min rizqillahi, baka san wanda ya soya ɗan shilan ba, baka san wanda ya yanka shi ba, baka san wanda ya hige shi ba, baka san daga wata wuta aka gasa shi ba, aka kawo ma shi a gashe. To rizqillahi kenan, shi ya samar da ɗan shilan, shi ya yanke shi, shi ya hige shi, shi ya gasa shi ya kawo ma. Zuma kila kai ka je ka sha wahala ka ɗebo, wannan kuma darɓa ce aka kawo ma, ita ma ga ta a gaban ka. Waye ɗebo? A ina aka ɗebo? Baka sani ba. To wannan bai aka ba Yahudawa saboda wawaye ne. Sai suka ce mu lan nasbira ala ta'amin wahidin, ba za mu haƙuri kan abinci kala ɗaya, kullum nama da zuma. Fad'u lana rabbaka yukhrij lana mimma tunbitu al-ardu, ka roƙa mana ubangijin ka ya fitar mana da abin da ƙasa take tsirarwa, min baƙale ha daga mabunƙura, a ba mu doya da makani da dankali, wa qisaiha, a ba mu kulukutu, wani abu mai kama da kabewa ko gurji, wa humiha, a ba mu wake, wa adasiha da adas, wa basaliha da albasa. To da suka ce ba su, Allah ya ce to shikenan, in bi misr fa inna lakum, ku shiga to ku noma da kanku. Yanzu wancan ba kai ka yanka ba, ba kai ka fige ba, ba kai ka daba ba, wannan kuma doyar kai ne za ka sa ta, kai za ka noma, kai za ka fitar da ita, kai za ka ci. Yanzu dan Allah, da wanda za ka sha wahala da wanda kana zaune za a kawo ma, wanne ne mafifici? To wanda duk za ka yi ba annabi ba, to sai ka zo sai ka takura, sai ka zubar da fasaha, sai ka yi ƙarya, sai ka yi wani zambo. Gaba ɗaya ma ƙarya kake ma, ba ma sai ka yi ƙarya ba ma, gaba ɗaya ma ƙarya kake. Domin za ka ce mai mai kyauta, wurin wani ba mayawaci kamar shi. Za ka ce mai mai haƙuri, wurin wani ba mafaɗaci kamar shi. Duk abin da ka faɗa mai, to kuma wurin wani akasin wannan ne. To gaskiya ka faɗa ko ƙarya? To shi kuma annabi duk abin da ka faɗa mai haka ne, duk abin da ka faɗa masa haka ne. Kuma kyautar shi idan ya tashi saka ma, sakamakon ta zai amfane ka tun daga duniya har lahira. Wannan shi kuma duk abin da zai baka yanzu zai baka, kuma idan ya baka shi yanzu zai lalace ya balbalce. To shine shi yake cewa wa inna ma akhalu safiya, ni fa ina rayawa, ina zaton duk wanda yake yaban wani ba annabi ba, wannan wawa ne. Domin mai hankali shine wanda zai yi yabo inda yabon shi zai samu sakamako. Na'am.
فليس كريم يرتجى غير أحمد
Walaysa maliha
ما سواه ويلفظ.
Walaysa karimun, babu wani mai karanci, yurtaja, da ake ƙaunar karancinsa, gairu Ahmadin, in ba Annabi sallallahu alaihi wa sallama mai suna Ahmadu ba. Walaysa malihan, bai zamo mai kyau ba, ma siwahu, wanda ba shi ba. Ma ɗin nan ne ma nan lazi ce, allazi siwahu, wanda ba annabi ba. Walaysa malihan, ba shi da kyau. Fa yulfazu, balantana ma a faɗe shi. Eh, balantana ma a faɗe shi. Yace yanzu akwai wani mai karanci da ake ƙaunar karamcinsa banda Annabi? Babu. Ita ce amsa. Me yasa? Saboda karamcin shi in an faɗa ma baka taɓa jin mai irin wannan karamcin ba, baka taɓa jin mai irin wannan karamcin ba. Kuɗin ka su kenan ka ba da su, to kana da kyauta. Wanda yake da 1,000 ita kaɗai, bai da kuɗi a ɗaka, bai da kuɗi a banki, bai da kuɗi a bankaɗe, bai da su a aljihu, bai da su a ko'ina, sai wannan 1,000 sai ya ba da ta kyauta. To bai daidai da mutumin da yake da miliyan 10 ya ba da 100,000 a ciki ba. Mai miliyan 10 ya ba da 100,000 a ciki, da mai 1,000 ita kenan bai da komai sai ita, sai ya bayar, wanne ne mai kyauta? Mai 1,000. Wancan da ya ba da 100,000 yana da miliyan 10, ai bai ba da komai ba. Yaushe za su yi daidai da mai 1,000? Yadda mai 1,000 ita kaɗai gare shi ya bayar, shi ma wannan ya ba da duka. To shi kenan yanzu da shi da shi daidai suke wajen kyauta. To babu wani mai ƙarancin kyauta kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ba masoyin shi, ya ba maƙiyin shi, mai shirin ya yaƙe shi ya ba shi. Lokacin da ya ba Abu Sufyana taguwa 100, yanzu yanzu nan ya musulunta ba daɗewa aka ba shi taguwa 100. Kuma duk wanda aka kashe a musulunci, malamai suna cewa idan a musulunci an kashe mutum 10, ko a ce a musulunci an kashe mutum 1000, alheri zai kwararo, zai haɗu da ɗan saɓanin jam'iyyarsu. Duk fa'idar wannan amfanin, ko da zai amfanar da mutanen al'ummar garin gaba ɗaya, sai sun hana a yi shi. A ba dan kawai ba, kawai ba ra'ayinmu ɗaya ba a siyasa fa, kuma duk musulmi ne. Waɗancan ko wanda Annabi yake wa kyauta, sai ya ga ba su ma su je su durƙusa su gaida mulki, amma manzo Allah sai ya masa. To fa laysa karimun mutazagairu Ahmad. Yace kai mawaƙi da kake yaban wani, wannan walaysa fa laysa karimun mutazagairu Ahmad, ba dai in kai yabo wani ne ma kake baka kuɗi ba. To babu wani mai kuɗi mai ƙarancin da zai baka abin da irin abin da manzon Allah zai baka, babu. Domin shi daga kyautarsa ya baka aljanna. Muhammadu Abdullahi man judu suna sai ya baka aljanna saboda wannan. Ba abin da ka Abu bin Zuhairin ne ba na zambo da maganganu. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a kasidarsa gaba ɗayan kasidar, baitin da baka faɗi cewar wannan baitin shine yaban innar rasula la sayfun mustaba'u bihi muhannadun min suyufillahi maslulu. Shi da yayi ma ɓanna yayi caye innar rasula la nurun mustaba'u bihi muhannadun min suyufil hindi. Manzo Allah ce a min suyufillahi ne, kamar ni ka ce min takobin Indiya, ai war takobin Allah aka gyara mai. Kuma da yayi manzo Allah ya cire bargon shi ya bashi, bargon da ya taɓa jikin manzon Allah ya ɗauka ya bashi, kuma ya samu aljanna da wannan. To wani mutum za ka je ka buɗe baki kai ta yaban shi, kai ta yaban shi, kai ta yaban shi dan ka samu karancinsa. Mai fasaha yi amfani da fasaha sa wajen yaban manzon Allah. In ne za ka yi yabo, to in kana so ka yi yaban da zai zamana babu zunubi a cikin shi sai lada, babu ƙasƙanci a cikin shi sai ɗaukaka, shine ka yabi manzon Allah. Amma duk wanda ba wannan ya yaba ba, to insha Allah sai ya haɗu da ƙasƙanci a cikin yabansa. Sai ce to in kuma za ka yabi wani da kyau ne, Sai ce ma siwahu, duk wanda ba annabi ba, walaysa malihan, bai da kyau. Duk wanda ba annabi bai da kyau. To in ka yabi wani kana ce ne mai kyau ne kaza ne kaza, da annabi da kai ka san shi ne mai kyau, to in kyau ne zai sa a yi yabo, wa ya kamata a yaba? Annabi. Ya ce walaysa malihan ma siwahu, wanda ba annabi ba shi da kyau. Fa ilfazu, balantana ma a faɗe shi. Na'am.
وماذا على برهام تام بحبه كريم جميل الخلق ما قد يخلق.
Wa ma za ala barhama, menene laifi akan barhama ta madan ya gigita bihi da soyayyarsa? Karimun, shi fa mai girma ne, mai karanci ne, jamilul kulki, mai kyan ɗabi'a ne, ma qad yubluzu, ma yubluzu, bai taɓa kausasa magana ba ƙaɗu tun da yake. Me ya laifin barhama dan ya gigita cikin san annabi? Me ya laifin shi? Yanzu kana ganin mawaƙa yanda suke ɗimauta kan yaban wani mawaƙin siyasa, sai ya gigice ya ɗimauce kan shugaban ƙasa. Duk al'umma shi, duk bala'in da za su shiga, shi kawai tun da shugaban ƙasa zai ba shi kuɗi, ba abin da ya dame shi, sai ya ɗimauta cikin yabansa. To shi kuma annabi sallallahu alaihi wasallama ɗin nan shi ne wanda yake da alkhairi mara iyaka, shi ne mai ɗaukakar da babu wanda ya kai shi ɗaukaka, shi ne wanda in kai shi za ka samu daraja. To don ka ɗimauce cikin wannan, ka gigita cikin san shi, ne ne laifinka? Wa ma za ala barhama ta ma bihi. Shi fa annabin nan karimun, mai karanci ne, jamilul kulki, mai kyan ɗabi'a ne, ma qad yublighu, tun da yake bai taɓa magana mai kaushi ba, tun da annabi yake bai taɓa kausasawa ba a maganar shi ko a aikinsa. Saboda haka wanda bai taɓa kausasawa ba tausasawa yake yi a maganarsa, wanda bai taɓa kausasawa a aikinsa ba tausasawa yake. To wannan shi ya cancanta a yaba sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
أليس علي اليوم في ذكر وصفه.
Wa in kuntu la ughni fatilan.
أقرب.
Falaysa alayya al-lawm, zargi bai kasance a kaina ba, fi zikri wasfihi, a cikin ambaton sifarsa. Wa in kuntu, ko da na kasance, la ugni fatilan, ba na fa'idantar da ko da ɓawon ƙwallon dabino, ƙoƙarin duk da haka dai ina ya gan shi. Ya ce falaisa alayyar launi, babu zargi a kaina, fi zikir wasu cikin ambaton sifar annabi, ba wanda zai zargan. Kamar wancan da na faɗi cewa in ya yabi wani ya ce yana da kyauta, wani sai ya zarge shi ya ce ƙarya kake, ran nan mun je wajen shi bai bamu ba. To shi annabi in ka yabe shi yana da kyauta, to ba wanda zai zarge ka cewa bai da ita, domin kyautar shi da mumini da kafiri sun yarda. Yace wa in kuntu la ughni fatilan, ko da dai ni ba zan iya wadatar da ko da bawon ƙwallon dabino ba wajen yaban annabi, to uƙarin ina da yi, ni ina yi, ko da za a ce waƙa ta da yabona ba ta wadatar da komai ba. Wannan cewan kamar yadda Qur'ani ya cewa wala yuzlamuna fatila, ba za a zalunce su ko da bawon, ko da wato abin da ake cewa fatilu, idan mutum zai ci dabino, idan ya ɓare dabinon akwai ƙwallo, to shi wannan ƙwallon bayan shi akwai wani abu kamar leda, to wannan leda ita ce fatilu. Wannan fatilun mace ce ita a dabino. Ha? To shi ne ce to ni a yaban annabi ko da abin da nake bai kai wannan ba, to ina dai yaban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Na.
فذكري له إكسير
Kullu sa'adatin alaihi salatu
إلى الدار تحفظ.
Da zikiri lahu, ambatona gare shi sallallahu alaihi wa sallama, iksiru kulli sa'adatin, iksiru shine sinadarin kulli sa'adatin, dukkanin wani arziki. Alaihi salatun, salati ya tabbata gare shi, tuhufazu, da za a kiyaye salatin nan akirar dahari, tsawon zamani, har ƙarshen zamani ya zama salatin nan an kiyaye shi yana nan. Cewa fa zikiri lahu iksiru kulli sa'adatin, ambato na da shi gare shi shine sinadarin duk wani arziki. Dama sunan diwanin kenan iksiru sa'ada ce, sinadarin arzika, arzikoki.
To ni in na ambaci annabi, to wannan ambatan shine sinadari na samun arziki. Idan an ce sinadari, me ake nufi da sinadari? Wani abu wanda ake sakawa wani abu sai wani abu ya koma wani abu, shine iksiri ko? Wani abu da za a sa wa wani abu, wani abu ya koma wani abu, sinadari kenan. Kamar maƙeri idan yana so wannan ƙirar so yake ya yi ta mai ruwan gwal, sai ya nemo sinadarin gwal sai ya zuba wa azurfa, sai ta tsawo da kalata ta gwal. Azurfa ce amma kalar saboda an sa mata sinadarin gold. To da ya ce an na ga annabi shine sinadarin arziki na, duk abin da nake nema to da na ambaci annabi sai in same shi. Arzikin lafiya ambatansa, arzikin wadata ambatansa, arzikin ɗaukaka ambatansa, arzikin jin daɗin rayuwa ambatansa, arzikin albarkar 'ya'ya ambatansa, arzikin yalwatar abinci ambatansa. To kai ma idan kana so ka samu dukkan arziki, to ya zama na kana ambatan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alaihi salatun, salati ya tabbata da annabi, wanda wannan salatin tufazu a kiyaye wannan salatin akirar dari tsawon har ƙarshen zamani, ya zama wannan salatin yana nan ko da yaushe yana nan ana maimaita shi. Na'am.
عليه صلاة الله ثم سلامه بها أرتقي في الخلد والمدح.
Alaihi salatu lahi, salatin Allah ya tabbata gare shi, summa salamuhu, sannan amincinsa, biha da alfarmar wannan salati, artaki in hauhawa fil hubbi a cikin soyayya, wa ahfazul madaha kuma in kiyaye yabo na gare shi. Ma'ana albarkar wannan salatin ya zama na kullum soyayya ta ƙara daɗuwa take yi. In wa'innan lafizan da yake faɗi na soyayya kuma yake roƙon ya ƙara hauhawa a soyayya, to ina za a koma? Shi ne amshin diwanin. Alaihi salatu lahi summa salamu salatan turakina, salatin da za ta hauhawar da mu kullum ta ƙara mu zuwa ambatan shi da soyayyarsa. To Allah ƙara mana san annabi. Na'am.
عليه صلاة الله ثم سلامه لأبقى قديما بالسناء تلفظ.
Alaihi salatu lahi, salatin Allah ya tabbata gare shi, summa salamu, sallan abincin sa, li abqa wannan salatin alfarmarta in wanzu khadiman ina mai hidima, atalaffazu ina mai yin lafazi, ni sana da yabo da annabi sallallahu alaihi wasallam da kirari.
عليه وعلى آله الكرام وصحبه صلاة وتسليم مدى الدار يوفز.
Salatun salati wa taslimun da gaisuwa tufufai da ake kiyaye ta madaddari tsawon zamani, alaihi ta tabbata gare shi ma al'ali tare da alayensa alkirami masu girma, wa sahabihi da sahabbansa. Harful aini, harafin ambaki. Na'am.
يلمع باب الامرأة يلمع البرق يلمع.
A barƙun, shin walƙiya ce ba da ta bayyana na hawal marabi'i katarnin gidaje, yalma'u take walƙawa ko take haskakawa. Fa habni ka zace ni imra'an wani mutum ne ni yadma'u da yake yin hawaye, iz yalma'ul barqu yayin da walƙiyan nan ta haska. Nan irin abin nan ne na masu yabo, kaman ya fara da istifhami, tambaya yake, wai shin walƙiya ce ta haska a wajen gidajen Madina? A barƙun badana hawal marabi yalma'u da take ƙyanƙyami, ni fa ka ɗauke ni ka zace ni, ni wani irin mutum ne wanda da na ga walƙiyan nan sai in kama kuka. To wannan me yake nufi da wannan walƙiyar? To malamai sun ta isharori, sun ce abin da yake wannan maganar, Shehu a al'adarsa kullum da daddare ba shi da komai sai salatin annabi da yaban shi. To wannan salatin da yaban Sai ya khayyala masa, ya nuna masa kamar walƙawar wani haske, wanda wannan hasken idan ya gan shi sai ya ji cewa hasken abin da yake ambato ne, hasken Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko a'a hasken manzon Allah ya gani sai yake magana a kan shi, ko a'a idan ya ga walƙiya daga wajen gabas, wajen daga garinsu inda in ana neman Madina nan wajen take, to idan ya ga wata walƙiya ta warƙa walau, to wannan walƙiyar yana ganin ta ta haska, to sai ta motsa masa soyayya da bege, sai ya kama kuka cikin abin da yake yabo. Kukan na me? Da abin da yake so can garin ya mai nisa, bai je garin ba, kuma ga wani haske can ya haska ya nuna masa garin, to wannan abin sai ya hana shi bacci. To shi ce a barqun badana wal marabi'i yalma'u fa hab limra'an iz yalma'u al barqu yalma'u. Na'am.
لما بواد ويك إنت سبابة وأغراق دمع ساعة الحي تهجر.
Lamahata ka walƙa biwahanin da daddare, waika kai can ka ya kai wannan walƙiya, hijita ka motsa sababatan bege, waraƙara dam'in da kwararar hawaye, sa'atal hayyi tahja'u, lokacin da dangi suke yin bacci, duk jama'a na suna bacci, ni kuma wannan walƙiyar da ta walƙa to ga ta ta motsa min begen Madina, ta motsa min begen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan waika din, waika mu muna fassara ta da kaiconka, amma su Larabawa idan suka kawo waika, wato suna kawo ta ne a babun kamar nuna karayar zuciya ko wato kwaɗayi da begen wani abu. Na.
تذكر أيام السبا وهي قد مدت ولم يبق إلا لوعة وتوجه.
Tuzakkiru, kai wannan walƙiya ka tunatar da ni ayyama siba, kwanakin ƙuruciya ya karmabat, alhalin su waɗannan kwanaki sun shuɗe, walam yabqa, babu abin da ya saura, illa lau'atun, sai ƙunƙunar zuciya wata waju'u da raɗaɗin soyayya. Cewan tudakkiru ayyama siba, ka tunatar mini da kwanukan ƙuruciya, wahaya qad alhalin kwanukan ƙuruciya sun shuɗe. Kowane mutum idan yana tuno wani abu a baya, to yanzu sai ya rinka jin damuwa, kamar wani jin daɗi yake kansa yanzu wannan abin ya wuce. To me yake nufi da wannan tuzakkiru ayyama siba wa haya qarmaban, ka tunatar da ni kwanukan ƙuruciya alhalin waɗannan kwanukan sun shuɗe? Waɗanne ne ayyama siba ɗin, kwanukan ƙuruciya ko na yarinta? Waɗanne ne? Yana nufin kwanukan da yake yaban Annabi sallallahu alaihi wasallama tun a halin ƙuruciyarsa, yake yaban shi kuma ya so shi kuma yake tunanin shi a cikin zuciyarsa, wanda yanzu babu abin da ya rage masa sai ƙunƙunar wannan soyayyar da ya taso da ita tun daga ƙuruciya, da kuma jin raɗaɗin irin soyayyar da yake ji akan abin da yake so. Na'am.
سقى الله أرضا بالمدينة إنها وعد رحال في خلقي يركه.
Saƙallahu ardan, Allah ya shayar da ƙasa, bil Madinati, a Madina, innaha, ita wannan ƙasa, mahaɗin halin, ita ce masarawar karauka, fiye a cikin ta ne yurqa'un, ake ɗinke karƙiya keta ta. Saƙallahu ardan, Allah ya shayar da ƙasa, bil Madinati, a Madina, ma'ana Allah ya shayar da ƙasar Madina ruwa. Ƙasar Madina, garin Madina, ƙasar garin, to Allah ya shayar da ita. Wannan saƙallahu ardan bil Madinati, garin da mutum yake so, to yana yi masa addu'a cewa Allah ya shayar da shi, ma'ana Allah ya ƙara wa garin arziki. Me yasa? Innaha mahabbu rihali, ita ƙasar Madina nan ne wurin kwance sirdin tafiya.
Mahaɗu ana cewa wajen sauke sirri. Idan mutum zai yi tafiya yana ɗora wa raƙumi sirri ya hau, to in ya sauke ne da tafiyarsa zai sauke sirri daga kan dabbarsa dan dabbar ta huta, ma'ana ya zo inda zai zo kenan. To duk inda za ka tashi daga gida ka tafi, to in ka je wannan wurin tafiya ba ta ƙare ba in baka zo Madina ba. Idan ka zo Madina to nan ne inda tafiya ta ƙare, ba inda za ka je sai nan. Masu cewa la tushaddu rihalu illa ila salasi masajida, ba a ɗaura sirrin dan tafiya sai ya zuwa masallatai guda uku. Masjidu haza, wannan masallacin, da masallacin Makka da masallacin Baitul Maqdis. In dai zaka masallaci to ba inda baka tashi daga gida ka ce zaka wani masallaci sai wannan masallatan. Suna nufin wai in ka tashi zuwa Madina sai dai ka je wajen wannan masallacin, ba za ka je Madina dan Annabi ba, sai dai dan masallaci. To shehu ya ce to ni ba ma masallacin ba ne ni gaba.